محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗauki da ya sare mana haɗuwa a babban masallacin Dutse a jihar Jigawa a wannan yammaci na Alhamis, 3 ga watan Jumadal Akhira a shekara ta 1446 a lissafin hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 5 ga watan 12 a shekara ta 2024 a lissafin miladiya. Darasinmu na 360 a karatunmu na littafin Umdatul Ahkam na Sheikh Al-Hafiz Abdul Ghani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Za mu tashi yau a hadithi na uku, hadisin Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma. Kitabul Buyu, bab ma yunha anhu min al-buyu. Babi da yake magana akan nau'o'in cinikayya da aka hana a shar'ance. Za mu tashi a hadisi na uku a wannan babi ko? Mun yi hadisai guda biyu, ɗayan dai shine shi mana lokaci na biyu. Alhamdulillah mun gama shi a zamanmu na ƙarshe ranar 12 ga watan Jumada al'ula ko? Na'am. Bismillah.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. يقول المؤلف رحمه الله: الحديث الثالث عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الحبل الحبلة، وكان بيعا يتبايعه أهل الجاهلية، وكان الرجل يبتاع الجزور إلى أن تنتج الناقة ثم تنتج التي في بطنها. متفق عليه.
نعم. حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع حبل الحبلة. Yayi hani akan wani nau'i na ciniki da ake wa taken ake kira habalil habala, mudaf da mudaf ilaihi. Asalin wannan lafazi na habalil habala, farko ɓangaren abin da ya shafi shakalin wato wasali kamar da kuke cewa a Hausa, yawwa haka ake karanta shi, habalil habala, duka mutaharrika ba mai sukuni a ciki, ha'un mai fataha, ba'un ma mai fataha, sannan kuma a matsayinsa na abin nan mudafun ilaihi ne in mun lura da a yadda yake a hadisin bai'i habalil habala, abin da ya ja masa jarra shine cewa mudafun ilaihi ne ko? Yawwa, bai'i kuma majruri ne saboda an, yawwa, naha ai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an bai'i, to kuma bai'in mudafun ne, shi kuma habali na farko mudafun ilaihi, sannan kuma ita habali din mudafun ce zuwa ga alhabalati. An fahimta? Masu sanin nahau ne ko? Wai wanda duk ya karanta ƙa'idojin nahau ya san me nake cewa. Yawwa, amma asalin shi mudafun da mudafun ilaihi na hablil habla ana nufin ɗan tayin cikin ɗan tayi, ma'ana dabba ce gata, sai a ce an sai da, za mu ji dai tafsirin guda biyu na malamai akan wannan.
Amma a dunkule, Hausar Bahaushe, kafin a yi sharhi, ɗan tayin ɗan tayi, ka iya fassara shi da haka. Yawwa, domin wacce sallah ce? Yawwa, yana ɗauke mana hankali, Allah a kula. Asali ana cewa mace, wannan lafazi na hablu ana nufin ciki. Yawwa, ana cewa imra'atun hubla, hubla, yawwa, mace mai ciki. Ana fahimta? Yawwa, kamar dai a ce hamilun, wanda dama an sani a Larabci ba ta buƙatar sai an sa mata alaman ta'anisi. Daga an ce hamilun ko ha'idun, haka ake faɗi, an san domin mace ita ce mai ɗaukar ciki, mace ita ce mai haila. Yawwa, to nan abin nufi an yi idafar habal zuwa ga mene? Alhabala. Kamar ana cewa ɗan tayin ɗan tayi. Yau mai ma'anar ɗan tayi? Ai shine ɗan da yake cikin ciki, ko? To shi ɗin a haife shi ya zama mace har ya ɗau ciki ya haifi abin da zai haifa. An gane? A gina ciniki akan haka. Yau ba shi kansa mai ran ba, ba ita uwar mai rai ba. Za mu bayanin duka dai mai malamai suka ambata na tafsirin wannan ma'anoni, kuma alhamdulillah dai malam ya kawo mana. In muka lura, maganar Malam Ibnu Daqiq al-Eid ba ta da yawa, ma iya karanta ta. Yawwa, za mu dawo kan kalmar hablil habla, ku riƙe ta. To sai ce wa kana bai'an yatabaya'uhu ahlul jahiliyyati. Dama wannan ciniki wani ciniki ne wanda mutanen jahiliya suka kasance suna yi a tsakaninsu, shine yatabaya'uhu, ay yata'amalu bihi, suna mu'amala da shi, fima bainahum, shine abin da ake nufi. Suna cinikayya da shi. Wa kana ar-rajulu, mutum ya kasance, yabta'ul jazura, zai sayi. An gane? Yawa, ai mun taɓa zancen wannan kalma bai' da shira. Me ake nufi da bai'i? Sayarwa. Yawwa, shira'i fa? Saye. Misali a ce ba'a, ana nufin ya sayar. To in ana so a ce a yi amfani da lafazin bai'in kuma a ce ya saya, sai a ce ibta'a, sai a sa masa ta'u. An fahimta? Yawa, kamar yadda ishtara ya saya, shara kuma ya sayar. Wa sharauhu bi thamanin bakhsin darahima ma'duda, ay ba'uhu, shine ma'anan sharauhu, ba ishtarauhu ba. Tayyib. Wa kana ar-rajulu yabta'u al-jazura, mutum zai sai tsohuwar raƙuma. Duk da aljazur ana itlaƙinsa akan azzakar wal untha, yawwa, ko namiji ko mace, amma dai raƙumi mai shekaru da yawa shi ake nufi da aljazur. Ila an tuntajan naqatu, sai a ce farashin za a biya ne yayin da taguwa ta haihu, har zuwa lokacin da taguwa ta haihu. Thumma tuntaju, ku lura da nan, haka ake karantawa. Yuqra'u wa yushakkal bil bina'i lima lam yusamma fa'iluhu ko lil majhul, wal muradu bihi yusnadu ila an-naqati. Yawwa, haka idan koda da fa'ilin an ambata, to tuntajun ake cewa. Yawwa, kuna gane wannan? Wannan Akwai wasu lafuzan da a nan ɗin ne kawai za ka same su, ko a irin wannan siyaƙin ake amfani da su. Idan a ordinary Larabci ne, sai a ce ai antaja yuntiju, ko? Yawwa. To amma a nan in naƙa za a dangana mata haihuwa, haka ake cewa tuntaju. Yawwa, da bi dhammi awwalihi ko wa fathi ma qabla akhirih. Yau zancen namu nahawu da yawa ciki ko? Yawwa. Na san dai ɗaliban ilimi da suke bibiya za su fahimci zancen. Yawwa, ƙa'idoji ne da in baka san su ba dole kawai a barka a gun. Sai ka koma makaranta ka koyi nahawu, abin da ya shafi sarfin kalmomi da kuma ginin su, da abin da ya shafi ahwalin su, mudari'i ne, madi ne da sauransu ko? Yawwa. Thumma tuntaju. Abin da ya sa muka tsaya nan, kar ka ce thumma tuntiju. Tuntaju haka zaka karanta. Thumma tuntaju allati fi batniha. Sannan ita wadda take cikin ita ma ta haihu. Shine abin da yake nufi. Yawwa, to irin wannan cinikin haramun ne, an hana shi. Mu koma zuwa ga me ake nufi da wannan ciniki, kuma yaya fassarar ta zo daga bakin malamai. Sun fassara da abu biyu. Min haithu bayan ma huwa al-mabi' farko tukuna. Wasu suka ce abin da ake nufi da wannan irin bai'in shine a sai da abu, kowane irin abu, kowane irin abu, a yi cinikinsa, amma ajalin biyan kuɗin sai a allaka shi. A fassara ta farko, hablul hablan ta'aliki ne, ma'ana ana rataye lokacin ne, sai a ce misali wannan wayar mai ita ya sai da ita a ₦50,000 misali, ko? Yawwa, amma yaushe za a biya? Sai a ce za a biya ne, sai a samu wata raƙuma ga ta a tsaye tana da ciki, sai a ce idan wannan raƙumar ta haifi ‘ya mace, ita ma ta cikinta ta haifi, ta girma har ta yi ciki ta haifa, to shine lokacin ajalin da za a kawo wannan kuɗi. Kun fahimci abin? Yawwa, kun ga kenan nan almabi'u qad yakunu ayya shay'in, zai iya zama kowanne abu. Yawwa. Fassara ta biyu shine a sanya shi abin da yake cikin ɗan da zai haifa in ya girma shine ake sayarwa yanzu. Kun gane? Yawwa. Ko ba ku fahimci abin ba? Ga raƙuma a tsaye da ciki, sai mai ita ya ce na sayar maka ɗan da ita ‘yar ko ɗan da ke cikin wannan raƙumar za a haifa, in an haife shi, shi ma ya girma ya ɗau ciki ya haifi wani, to wannan na sayar ma shi. Jika kenan ko ɗa? Yau. Ai mun fahimci abin ko? Yau. Idan muka ɗauki fassarar farko, in kun gane fassarar farko, wani abu ne aka sayar, komai zai iya zama dabbar, zai iya zama wani abu. Kamar yin wancan misali, girma ko ta girma sannan ta haihu, to sannan shine lokacin da za a biya wannan kuɗin sayan waya. An fahimci abu? Fassara ta biyu kuma ita ce, a'a, shi abin da ke cikin ko menene shi, to abin da in an haife shi shi ma zai haifa, to shi ake ciniki a yau. Fa yakunu ala at-tafsir al-awwal, muka ɗauki fassarar farko, zai zama matsalar tana da alaƙa ne da ajalin biyan kuɗi. Shi ko ajali labudda an yakuna ma'luman wala yajuzu an yakuna majhulan. In ba haka ba an yi mene?
An samu gharar a ajalin biyan kuɗi. Duk inda aka samu gharar kuwa shine uncertainty, to kun ga ciniki ya me ya ɓaci. Mun fahimci wannan? In fassara ta biyu ce, shi kuma me sai ya zama abin da za a sayar ɗin ma'adumun wa majhulun, ko ba haka ba ne? Yawwa, bal shine aktharu tawaghulan fi aljahalati wal gharar. Domin yanzu wannan ɗin da gata a tsaye raƙuma tana da ciki, babu wanda zai gaya maka meye a ciki tukuna, sannan namiji ne ma tukun ko mace, sannan in za a haifa lafiya ko ba za a haifa lafiya ba, sannan sai a sa ran sai ran da aka samu macen, macen ita ma kuma ta girma har ta kai shekarun da za ta yi ciki, sai ta kuma ta haihu, to wannan ɗan yanzu ne ake sayar maka shi. To lalle ku in kai sayi wannan ka fi kowa rashin hankali, ko ba haka ba ne? To wannan shine habalul habalati. An riƙe ma'anar yanzu insha Allah. Tayyib. To Malam Ibnu Daqiq da yake ce mana nan qila innahu kana yabi'u sharifa, mutum zai zo yana sai da raƙuma tsohuwa, shine wahiya alkabiratu almusinnatu, mai shekaru da yawa, binitajil janini alladhi fi batni naqatihi, sai ya sai da shi da abin da ɗan cikin tasa dabbar zai abin nan, wato zai haifa. An gane? Ma'ana kamar da na ambata, zai iya yiwuwa a sai komai in ana zancen ajali, zai iya kuma cinikin na dabba ne da wata dabbar. Ko ya ce misali ga wata tsohuwar raƙuma zan saye ta, amma a nawa? Maimakon ya ce farashi kuɗi, sai ya ce abin da waccan raƙumar ta haifa, to shi ma ɗan ko ‘yar da za a samu, ɗan da za ta haifa shi ne farashin wannan ɗin da take da rai yanzu. An fahimci wannan? To duk yana ciki. Sawa'un nan abin da za mu fahimta, shi wannan nitajin shine habalul habala, an sanya shi a matsayin darbul ajal ne ko an sanya shi a matsayin shine abin da ake sayarwa? To duka fassarar tana shigowa ciki, kuma shine garar ɗin da ke ciki. Gashi ne ya ce fi tafsiri habalatil habala wa jihani, akwai fuska biyu. Ahaduhuma an yabi'a ila an tahmila an-naqatu wa tada, ya sai da wani abu kuma ba za a biya shi ba har zuwa lokacin da raƙuma za ta ɗau ciki ta haihu. Thumma yahmila hadha al-batn ath-thani, sannan shi wannan na ciki na biyun shi ma ya haihu. Adi kun gano kamar da muka ba da misali. To sai ce wa hadha batilun li'annahu yabi'u ila ajalin majhul. Kun ga fassarar da ta fito kamar da muka ambata, ko ya zama zancen ajali ne ko kuma ya zama zancen shi abin da ke cikin abin da za a haifa shine mabi'in abin da za a sayar. Wasani an yabi'a nitaja an nitaj, ya zama ɗan da ke cikin wannan cikin shine ake sayarwa, wa huwa batilun aidan, shi ma wannan batil ne, li'annahu bai'u ma'dumin, domin kuwa kana sai da abin da babu shi ne. Domin abin da yake akwai yanzu menene? Dabba ce gata tana da ciki, shikenan iya abin da aka sani. Amma abin da ke cikin nata za a samu tabbas a samu mace, kuma ita ma za ta rayu har ta haifi wata macen. An gane? Ko a sake wata haihuwar, babu wanda yake da tabbas akan haka. To gina ciniki akan wannan ciniki ne wanda yake haramtacce. Me dalili? Mu koma karatunmu yadda muka ɗauko shi ko? Mun yi magana akan sharuɗɗan ciniki. Sai muka ce tunda wannan babi ne da yake magana akan ma yunha anhu min al-buyu'i, to kowane hadisi muka zo za mu yi tambaya a gaya mana mecece illar haramta wannan nau'in na ciniki. Ina jin yanzu Kowa zai iya faɗin wannan ba rikici. Ko? Ko akwai wanda bai gane ba? Ko mai nune? Mecece illar da ta sa wannan nau'in cinikin ya haramta? Wanne sharaɗi aka karya? Duka sun shiga. Yawwa, akwai gharar a ciki, akwai jahala. Ko? Wace iri kuma jahalar? Imma fi ajali daf'i thaman wa imma fil mabi'i nafsihi. Yawwa, ko ya zama jahilcin yana tattare ne da lokacin da za a biya, tunda an yi rabtinsa, an allaka shi da haihuwar abun da ba a haife shi ba, shi ma ya girma ya haihu. Ana fahimta? Yawwa. Shi yasa yake faɗa cewa li'annahu bai'u ma'dumin. Shi kuma sharaɗin ciniki har yanzu labudda an yaqa'a ala shay'in mawjud. Dole ne ya zama cewa wani abu ne akwai shi a lokacin da ake sai da shi. Bai halatta ka sai da abin da babu shi ba. Bal ai a cikin sharuɗa ma abin da yake akwai shi ma labudda an takuna malikahu. Ko dole sai zama kana ka mallake shi. Yawwa. Allah kyauta. So sai ce wa hadha al-bai'u kanat al-jahiliyatu tatabaya'uhu, ay tatabaya'u bihi, tata'amalu bihi. Wannan irin ciniki mutanen jahiliya sun kasance suna yin amfani da shi a tsakaninsu. Fa abtalahu ash-shari'u, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta lil mafsadati al-muta'alliqati bihi, saboda mafsadar da take tattare da shi. Ko akwai barna. Wani abun ko suranta maka shi aka zaka ce kai ya za a yi haka? Kai ka san yanzu in kai ne a zamanin yanzu, ba dan an faɗe shi a hadisi cewa mutanen jahiliya suna yi ba, yanzu a zo a ce maka za a irin wannan sai ka ce an mai da kai mahaukaci. Ko? Yawwa. Kamar mu yanzu ko da ba mu saba mu'amala da raƙuman ba, kowace irin dabba ce. Yau ko akuya ce, misali ka zo nawa za ka sai wannan akuyar, sai ka ce farashinta shine abinda mai cikin nan ta haifa, sannan in ta haifa macen da za ta samu ita ma ta haifa, to wannan shine farashin da zan biya a wannan cinikin namu. Kaga wannan an gina abu akan me? Akan abin da babu shi. Yawwa, ko kuma a allaka wani cinikin daban sai a rataya biyan kuɗinsa da ajali na cewa sai an samu irin wannan dabba ko abin da ke cikinta ta haihu, ita ma ta haihu, sannan sai a ce lokacin biyan wannan kuɗi yayi. Allah sa kun gane matsalolin guda biyu a wannan abin. Kuma da kowanne tafsiri aka ɗauka wannan ciniki ya haramta saboda abin da yake da alaƙa da shi na me? Na jahala da gara. Yawwa. Da kuma kasancewar abun ma ma'adumi ne. Wa huwa ma bayyanahu min ahdi alwajhaini, shine abin da muka bayyana ta ɗaya daga cikin fuskoki biyu. Wa ka'anna sirra fihi, ƙila abin da za aka hararo sirrin cikin wannan shine annahu yufdi ila akli al-mali bil batil. Wannan zai kai ga mutane su riƙa cin dukiyar ƴan uwansu ta hanyar barna. Domin duk wanda ya zo ya allaka ka ga wannan, ya ce misali ga wannan waya an sayar maka 50,000, amma sai wannan tsohuwar raƙumar sai ta haihu, ɗan da ke cikinta ma ta zama mace kuma ita ma ta haihu, ai ka san ba za a biya ka kuɗinka ba, ko ba ka ba ne? Yau shi wanda ya karɓi wannan kawai ya ci kuɗin mutum ne mene bil batili. Na'am malam. Wa alaikum salam.
Kuma ya matsayin misali a ce ka buge min dabba misali?
Wani ya buge ma dabba, ba ni ba, insha Allah.
Wani ya buge min dabba.
Na gane.
Ni kuma sai in ce ban haƙura ba. Shi kuma sai ce to ga tinkiya ta nan in ta haifa ka ɗauka matsayin na biya ka.
Na.
Ni kuma ya
Duk ɗaya ne da wannan, saboda babu tabbacin cewa tinkiyar za ta haihu, babu tabbacin cewa me a cikinta. Yawwa, sai dai a yi zancenta ita tinkiyar da take da rai yanzu.
Ta ce ka buge motar ka, ka zo da mota ka buge mun tinkiya, gashi ta misali, ko baka faɗi ma mutuwa ta yi ko ciwo ta ji ba, ko kasawa ta yi kamar da ake an yanka, sai ka ce baka yadda ba. Sai shi kuma ya ce to yanzu ba shi da wani abu da zai biya ka na kuɗi sai wannan tinkiyar gata. Amma sai kuma a ce to ai farashinta ya fi wannan, to sai a daidaita kuma akan abin da za a daidaita. Amma ba a allaka abin da ke cikinta ita wannan mai rai a ce sai ta haihu abin da ke cikin nata shine abin da zai zama farashin ko sakamakon wannan hatsari da aka yi. Wannan ba za a karɓi wannan. Shi ma an gina abin akan me? Jahala. Wannan da ina jin mun fahimci a wannan babin, kamar yadda za mu zo mu karanta a cikin abin da Malam Albassam ya ambata, waɗannan cinikayya ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tambihi ne akan da su akan me? Ya yi tambihi, ai istamalaha litanbihi ala shay'in akhar. Awwalan, ba magana ce da take an faraghin cewa ba ta da mahalli ba, a'a, tana da mahalli tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta. Amma abin nufi kuma za a yi kiyasin wani abu a kanta. Kun gane zancen? Ma'ana duk wani ciniki da ya siffantu da irin wannan siffar ta rashin tabbas na abin da za a saya ko ajali ko farashi, to shi ma ya shiga cikin abin da aka haramta. Mun gane abin? Yawwa. Kuma wannan shine babban abin da za mu amfana da shi, shi yasa kwanaki na bamu aikin mu je mu rubuto nau'o'in cinikayyar da yake akwai gharar ko jahala a cikinsu, kuma alhamdulillah wasu daga cikin ku sun yi ƙoƙari sun rubuto surori masu amfani. Wasu kuma sun ba da labarai, kowa da ya yi musharaka, kuma ban manta kyautukan da nace zan ba ku ba, mutum uku aka samu. Ko? Ban manta ba. Insha Allah za a zo da su. Yace wa huwa ma bayyana, mun yi wannan ko? Sai ce au ila tashajuri wat tanazu'i. Yace ko kuma wani abu ne da zai iya kaiwa zuwa ga saɓani da rikici. Domin duk abin da aka gina shi akan irin wannan to hakika zai iya haifar da rikici almunafi lil maslahati kulliyati, wanda wannan yayi ci karo da maslaha a general maslaha da ya kamata a ce an lura da ita wajen kowane ciniki. Musulunci shari'arsa bata ba da damar wani ya cuci wani ba a kowane abu. Haka duk abin da za a yi shi, a yi shi ware wake, ware wake ake cewa ko ware ware, yau ƙuru-ƙuru kowa ya fahimce shi. Dole abin da yake a uqudul mu'awada a yi su bisa ka'idarsu. Ko in ba ku manta ba mun yi wannan tattauna. Mene uqudu, mene mu'awada? Yawwa, akwai uqudun mu'awada, wato contracts na exchange da za a yi tsakanin wani da wani. Shine muka ambaci kashi uku ne ko? Ba ku manta ba. Da me da me? Abin da zai zama exchange ne na kuɗi da wani abu, object, wani commodity ko kayan kuɗi. Za a ba da kuɗi ne a karɓa. Wannan sunansa mai cinikayya. Ko ya zama exchange ne tsakanin kuɗi da hidima, shine service. Wannan shi ake ce ma ujira. Yawwa. Ko ya zama exchange ne tsakanin kuɗi da manfa'a. Manfa'a. Yawwa, usufruct. To shi kuma wannan shi ake cewa mene? Haya. Ai ban manta wannan abun ba. To waɗannan su ne basics na abin da ya shafi exchange contracts, haka ake kiransu, uqudun mu'awada. Akwai uqud da ba na exchange ba, ba musaye ake ba, ba wani ne zai bada wani abu wani kuma ya karɓa ba. Kamar uqudin hiba ko abin nan, abin da ya shafi abin nan gudumowa da mutum zai bayar, ya ce ya rubuta wata takarda duk wata a ɗauki kaza daga albashinsa a bayar gudumowa ga gidan marayu. Kaga wannan contract ce, amma ba ta mu'awada ba ce, tunda ba wani abu ya bayar aka bashi wani abu ba. Shine ita dama abin nan unilateral contract ce, mutum shi kadai zai kulla abinsa ya bada abin. Wannan kuwa mutual ce, tsakanin wani ne da wani. To dole a yi shi da adalci, ita ce ka'idar shari'a.
In kan mun lura, wannan wani nau'in ciniki ne da ake a jahiliya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi saboda me? Saboda abin da ya kunsa na cuta da kuma, ko in ce, jahilci da rashin tabbas wanda zai iya kaiwa zuwa ga cuta da kuma cin dukiya ba ta hanyar halal ba. Allah sa an fahimta. To mu je. Akwai mu karanta wannan alma'anar ijmalin nan, maganar ta yi kyau, duk da dai abin da muka karanta din ne, inda Malam ya Bassam ya ambata mana, yake cewa nan ashharu tafasiri hadha albay tafsirani. Mafi shaharar fassarorin da aka bai wannan nau'in ciniki da ake ce ma habalul habala, tafsiri biyu ne. Shine dai abin da muka ambata. Mu je, yace fa imma an yakuna ma'anahu at-ta'liq, ko dai ya zama abin da ake nufi da hablul habala ɗin nan shine allaqawa. Allaqawar shine a rataya lokaci, rataya ajali da lokacin da za a haifa abin da za a, ko abin da za a haifa zai haifi abin da zai haifa. Wa dhalika bi an yabi'ahu shay'a. Kun gani? Ya sayar mutum wani abu. Ash-shay'a nan kun ga qad yakunu naqatan wa qad yakunu shatan wa qad yakunu shay'an akhar. Zai iya zama raƙumi ne, zai iya zama abin nan akuya ce ko tunkiya ko saniya, zai iya zama kuma wani abu ne ma daban. To ya sayar masa bi thamanin mu'ajjal, da farashin da aka sanya wa lokacin gaba za a biya shi, ba yanzu ba. Duk inda ka ji an ce an yi ciniki bi thamanin mu'ajjal, mu'ajjal da hamza ko ma'ana abin da aka sanya wa ajali nan gaba, shine ma'anar bashi. Ya sayar bashi, to yaushe zai mai sayan zai biya? Gashi sai shi mu'ajjal bi muddatin tantahi, da wata mudda, wani lokaci wanda zai ƙare, bi wuladatin naqati, idan taguwa ta haihu, thumma wiladatul ladhi fi batniha, sannan abin da yake cikin shi ma ya haihu. An gane? Ai kamar dai da muka bada misalin nan, yawwa, ya zama wannan time din shine lokacin biyan kuɗin wannan cinikin da aka yi. Sai ce wa nuhiya anhu, an hani ne, lima fihi min jahalati ajali thamani. Yawwa, saboda abin da ke cikinsa na rashin sanin lokacin da za a biya wannan kuɗi wanda yake shine farashin wannan ciniki. Wal ajalu, shi kuwa ajali, time ɗin abin nan da za a biya bashi, lahu waq'un fi thamani, yana da tasiri akan farashi, fi tulihi wa qisarihi. Yawwa, ko tunda wannan yakan sa idan mutum zai sai da abu, ai mun san maganar malamai cewa mutum ya ce za a sai da wannan, in kuɗi hannu ne ga shi kaza, in kuma za a ƙara lokaci gaskiya ba zan iya haƙuri ba, sai dai a bada kaza. Ai mun san wannan zancen. To ashe tunda akwai tasiri da ajali yake da shi akan farashi, to allaka wannan farashin cewa ba za a biya ba har sai lokacin da ga wata dabba ita ta haihu, ta samu mace, ita ma macen tata ta girma ta haihu, sannan shine lokacin da ya zama wannan bashi za a zo a biya shi. Ai kaga an gina akan abin da ba a san shi ba. Muna ganewa? Sai shi wa na biyu, wa imma an yakuna ma'anahu, ko kuma abin da ake nufi da wannan habalul habala shine bai'ul ma'dumil majhuli, a saida abin da yake babu shi kuma ba a san shi ba. Wa zalika, shi ma ga misalin nan, bi an yabi'ahu, ya sayar masa, ma'ana ya sayar wa wani dan uwansa, nitajal hamli alladhi fi batni naqatil musinnati. Kun gano zancen? Yawwa, saboda mun ba da misalin sa ya kamata ku gane. Nitajal hamli alladhi fi batni annaqatil musinna, abinda dan cikin wannan dabba tsohuwa mai ciki, dan cikin nata, abinda shi ma zai girma ya haifa, ya zama shine abinda za a sayar. An fahimta? Kun ga kuwa abinda yake cikin ma yanzu Babu tabbacin meye, ballantana har ya zama mace ce, har ya zama ta an haife ta kalau, har ta zama ta girma, har ita ma ta yi ciki, har ta haihu. An fahimci abu? Yawa. To wannan abin da za ta haifa a ce shine yanzu za a sayar maka, to lalle ka sayi abin da ba daidai ba, kafi kowa wauta. To sai ce wa nuhiya anhu, shi wannan an hana wannan ciniki lima fihi min ad-darari al-kabiri wal gharari, saboda abin da ke cikinsa na cutarwa mai girma da kuma wato rashin tabbas. Fala yu'lamu, ba a sani ba, hal yakunu untha, shin ma tukuna zai zama mace, shi abin da ke wannan cikin tsohuwar raƙumar. Wa hal huwa wahidun aw ithnani, ɗaya ne ma a cikin cikin koko biyu ne. Wa hal huwa hayyun aw mayyit, da rai ma ko matacce ne. Kun ga duk wannan ai an yi abin nan jahala fauqa jahala, zulumatun ba'daha fawqa ba'd. Yawwa. Wa majhulatu muddati husulihi, kun ga nan da jahilcin ainin da kuma jahilcin muddar da za a samu wannan abu. Jahilcin ɓangare nawa ne nan? Bangare biyu, duka kowanne fundamental. Yawwa, saboda na farkon jahilcin samuwar abin tukuna, na biyu kuma jahilcin lokacin da abin zai samu, domin zai yiwu ita wannan da ake ishara zuwa gare ta wadda take da ciki, la'alla namiji ne a ciki, ƙila maza biyu ne a ciki. Kaga in dai ita aka ɗora abun a kanta, to ba fa zancen wannan haihuwar ake ba, sai an jira ta sake ɗaukar wani ciki, ga ta tsohuwa, ku riƙe wannan shi ma, sai ta sake ɗaukar wani cikin, sai a jira a ga mace ce. An fahimci wannan? Sai ta zama macen, wani cikin kuma zai iya zama wasu mazan ne guda biyu, sai a sake jira, sai ta sake ɗaukar wani cikin, sai mace ce, sai ta girma an haifi wannan, ita ma ta girma kuma sannan ta haihu. To wannan ɗin aka sayar ma. Za ka iya shekara 20 ba a samu wannan abu, ko ba haka ba ne? To wannan sai mutum ya mutu, gaskiya ne. Allah ya kyauta. Kamar da dai muka ambata, wannan misali ne na yadda mutane a dabara irin tasu da wayo sukan yi abubuwa da suke ganin hikima ce da wayewa ta zamani takan zo da ita, ba don komai ba sai don su ci dukiyar 'yan uwansu ba tare da haƙƙi ba. Yawa, to irin waɗannan dabaru a kowane irin nau'in ciniki za ka iya hararowa. Yawwa, kowane irin ciniki ne aka tashi za a yi, to ka duba sharuɗan nan, kuma ka duba me za a sayar, ina abin da za a sayar. Labudda an yakuna mawjuda, labudda an yakuna ma'luma, wa labudda an yakuna saliman. Dole ya zama akwai shi, dole ya zama kuma mene? Sananne ne, dole kuma ya zama lafiyayye ne. Haka duk waɗannan sai an duba. Yawwa, sannan kuma sai a zo a duba ɓangaren farashin. Farashin nawa ne, kuma wani irin ciniki ne? Ciniki ne wanda za a yi shi yanzu a ba da kuɗi a karɓi kaya, ko ciniki ne ila ajal? To in ciniki ne ila ajal, ya ajalin yake? Labuda an yakuna mu'ayyanan ma'luman, shi kansa ajali. Kada ya zama cewa har lokacin da rana ta fito daga yamma, kaga kawai ka san an cuce ka sai kiyama, domin rana ta fito daga yamma ai magana ta ƙare, ko? Yawwa, to kaga wannan shi ma irin wancan ne. Yawwa, saboda tsohuwar in dai da wannan ku fahimci zancen ba, ba cewa aka yi kowace mai ciki ba, a'a, wata mai ciki aka ce ga ta, yawwa, kuma tsohuwa, kaga babu tabbacin ma me za ta haifa, sannan kuma a zo a gina wani abu a kanta. Hakika wannan in ba zamanin jahiliyar ba, ba lokacin da za a yi shi. To amma dai jahiliyoyin iri-iri. Allah ya kyauta. Sai ce wa hadhihi, yawa, ya ce wa majhulatu muddati husulihi. Yace wa hadhihi min albi'at almajhula, wannan yana daga cikin nau'o'in cinikayya da aka gina su akan jahilci, allati yakthuru dararuha wa udhruha, wanda Jahi abin nan cutarwa da uzurin da za a iya bayarwa a rusa su ya yawaita. Fatufdi ila almunaza'ati, zai iya kaiwa zuwa ga jayayya da rikici, sai ka ji an kare a kotu. An fahimci wannan? Yanzu dai mun gane habalul habala me ake nufi. Tafsiri biyu, ina jin kowa yanzu muka tsaya muka tambaye shi zai iya bada wani amsa. Kowa mu gwada insha Allah. Yawwa. Ma yu'khadhu min al-hadith, darasin da za a ɗauka a wannan hadisi na Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma. Al-awwal, an-nahyu an hadha al-bay'i ala kila tafsiraini. Yawwa, an yi hani akan wannan irin nau'in ciniki, ko ma wace fassara aka ɗauka. Wace ce fassarar farko? Yawwa, maganar allaka lokacin biyan kuɗin wani ciniki a rataya shi da haihuwar wata dabba da abin da na cikin nata zai haifa. An gane? Yawwa, wannan shine tafsirin farko. To wannan haramun ne. Tafsiri na biyu fa, a ƙulla cinikin a saida ɗan cikin ɗan wannan dabba da ba ta riga ta haihu. An gane, ya zama shine abin sayarwar. To wannan shi ma bai halatta ba. Li'annahu, gashi, in kana alal awwal, in na farkon ne na ajalin farashi kenan, biyan kuɗi ko, falima fihi, an hana ne saboda abin da ke cikinsa min jahalatil ajali, na rashin sanin lokacin biyan kuɗi. Wa in kana ala thani, in kuma an ɗauki fassara ta biyu, falima fihi min fuqdanil mabi'i wa jahalatihi. Yau an hana ne saboda rashin samun shi kansa abin da za a sayar ɗin da kuma ba a san menene shi ba. Ya bayyana aiko? Darasi na biyu, annasu ala hadha an-naw'i min al-bai'i. Nassin nan ya zo ne akan wannan nau'in na ciniki, li'annahu min bi'atil jahiliya, domin ko yana daga cikin nau'o'in cinikayya da ake a zamanin jahiliya. Wa illa, in ba haka ba kuwa, fa huwa am, wannan hadisi ya game kowane irin nau'in ciniki, fi kulli bai'in, duk irin cinikin da ya hasulu fihi jahalatun wa ghararun, duk irin cinikin da yake akwai jahilcin wani abu, ko almabi'i ko athaman ko al'ajal, ko kuma gharar, ko ya zama babu satinti, ba tabbas akan wani abu shi ma, ko mai alaka da almabi ko kuma athaman ko al'ajal. Ya bayyana? Abin nufi a nan shine kamar zancen da na ambata ɗazu, cewa wannan hadithin nassi ne fi hadha nau'i min al-bai'i, amma kuma ma'anarsa za a hararo sai a yi ƙiyasin duk abin da yake akwai irin wannan halin a ciki, sai a ɗora masa hukuncin wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Kuma wannan dama da shi fiqihu yake haɓaka. An gane? Yawwa, da irin wannan abu shi yasa dama a zantantukan da malamai suke yi, malaman usulul fiqh khususan, cewa aktharu shari'ati mu'allala, ko aktharu ahkami shari'a mu'allala wa laysat ibadatin mahdha. Mafi yawan hukunce-hukuncen shari'a, musamman babin halal da haram, yawa shi ake zance a babin mu'amaloli, yawa mafi yawan hukunce-hukuncen shari'a to hukunce-hukunce ne masu illa. Me ake nufi da masu illa? Masu sababi wanda za a iya gina wani hukuncin irin wanda aka bayar a wannan saboda haɗuwar wancan da zai zo daga baya da shi wannan a irin illolin da yake akwai a wannan ɗin in an same su a nan na gaba. Mun gane dai dama. Ma'ana yanzu ka ce aljahalatu wal gharar, ko da jahala da gharar su ne illar haramta wannan cinikin. To kenan sai mu ɗauki aljahalatu wal gharar Mu taho da su cikin dukkan mu'amalolin cinikayyar mu, duk inda muka gansu, duk wani ciniki da aka kulla kuma akwai jahala da gharar a ciki, sai mu ce ya haramta, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta habalul habala. Dan me? Saboda lima fihi min aljahalati wal gharar. Ina jin an gane wannan. Da haka kamar da na ambata, fiqihu yake haɓaka. Ce sa wanda zai zo ya ce kowanne abu da shari'a ta haramta sai an nuna masa nassin da sunansa ƙuru-ƙuru, to bai san ilimi ba. An gane? Wanda ya san ilimi ya san ana developing fiqihu ne ta hanyar wannan abin da ake ce ma ƙiyasi. Kuma fili ne ba na kasalallu ba. Yawwa, fili ne na mujtahidai, malamai zakakurai masu fahimtar nassoshi. Dama sun tara nassoshin, sun san su a kansu, kuma sun fahimci maqasid na kowanne nassi, kuma sannan sun fahimci illolin da aka gina hukuncin akai. Illar in ta zama mansusun alaiha ce, ko mansusan alaiha ce, to kun ga babu rikici. In kuwa mustanbata ce, ai kun san illa mansusun alaiha ko? Yawa, illar da mai shari'a ya ambata a ciki, an hana kaza ne saboda kaza, an faɗi haka, to shikenan kaga baka buƙatar ijtihadin neman me illar da ta sa aka hana kaza, ko saboda an yi nasi a kanta. In ta zama kuma ba a ambata ba, ta zama me mustanbata, ma'ana malamai ne za su yi istinbati. To shine za su zo su bi hanyoyinsu, hanyoyi na irin su as-sabr wa taqsim. Ai kun taba ji ko as-sabr wa taqsim? Wa ya sani? Gaskiya ku je ku karatun usulul fiqh. Me as-sabr wa taqsim? As-sabr sinun ne, da sinun ne da ba da ra, ba sabr na haƙuri ba ne. Sabr shine ka kwakwalo abu, kai ka sa diga, ka yi tono, ko ka tona, ka kwakwalo, ka tona, ka kwakwalo, shine as-sabr. In ka kwakwalo, me za ka yi? Sai ka baje a faifai, shine sai ka yi taqsimi. Yawwa, sai ka ce ina jin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan cinikin ne. Kun ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ai cewa abin nan, Ibnu Umar cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an habalil habala, ko sai aka fassara maka da fassarori guda biyu. A ciki ba a faɗi dalilin da ya sa aka haramta. Hararowa malamai za su ce ni ko ina ganin abin da ya sa aka haramta wannan ciniki saboda gaskiya fa an gina shi ne akan ajalin da ba a san lokaci ba. Wannan ya isa ya zama sababi da za a haramta, saboda mutum in aka yi ciniki da shi akan lokacin da ba a sani ba, to zai ɓata masa tsare-tsarensa. Kun ga an ruɗe shi. In fassara ta biyu ce, an hana wannan ciniki ne saboda shi abin da za a sayar ɗin ma ba a san shi ba, babu shi, ba a san lokacin da zai samu ba. Sai a ce ashe kenan an haramta ne saboda jahiltar ko rashin samuwar shi kansa abin da za a sayar. Sai mu ce ashe kenan illar ita ce kaza. To wani zai iya zuwa sai ya ce ni ban yadda wannan illar ita ce kaza ba. An gane? To sai a shiga babi, sai a ta tattaunawa tsakanin malamai. Akwai babi mai daɗin tattaunawa a wannan harkar ta ƙiyasi, sanin munasaba. Yawa, sai a ce wannan illa ce munasiba. Yawa, illa ce munasiba. Misali yanzu mun sha wannan zancen, ina tuna lokacin da muka yi babin azumi, kitabu siyam, mun karanta hadithin mutumin da ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya taki matarsa da rana a Ramadan. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi zai iya azumi 60, ya ce ba zai iya ba. A ɗaya ne fa ya kasa har ya karya. Kuma sannan yana da baiwa, ya ce babu. Sannan zai yana da abinci da zai ciyar da miskini 60, ya ce ai ya fi kowa talauci, shi ba shi da shi. Ai kun tuna wannan abu. To malamai da suka tashi tattaunawa akan wannan, Suna magana akan ya za a yi a fito da illar da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora masa kafara. Me ya jawo kafarar anan? Shin shine malamai zaka ji suna tattaunawa. Shin saboda mutumin ƙauye ne? Sai a ce a'a, wannan illa ce ghairu munasiba. An gane? Yawwa, illa ce ghairu munasiba, bata dace ba, ba ita bace ta dace. Sai a ce a'a, me yayi ne har aka ɗora masa kafara? Sai ce wannan karya azumin da yayi da ya kusanci matarsa da rana shine illar. An fahimta? Ba saboda zamansa mutumin ƙauye ba, ba saboda matalauci ba ne. A'a, abin da ya sa aka ɗora shine wannan. Sai a ce to kenan duk mutumin da ya yi irin wannan to hukuncin can shi ma ya hau kansa. An gane? To babi ne mai zurfi na ijtihadi na malamai. Na faɗa ne wannan don mu ji cewa haƙiƙa malamai da muke gani wasu ma kuke renawa, to ba fa haka kawai suka tashi suke wannan tattaunawar ba. Kuma mu ji kankanmu, mu tausaya wa kanmu, mu daina shiga harkar da take ta malamai ce ta ɗaliban ilimi. Jin wa'azin wani malami bai isa ya mai da kai malamin da wani malami ya faɗa har zaka ce to ai an ce kaza. Kamar yadda za ku ga ana yawan yi yanzu a social media, kowa kai challenging ɗinsa, kuma abin da kai shine wani malami ka ji shi ma ya taɓa faɗin wannan, sai kai shiru ba ruwanka, ka tafi makaranta ai ta ɗora maka karatu. In ka ji ka ƙoshi ka zo a sake ɗora maka, in ka ji kamar ka ƙoshi ka sake koma a sake ɗora maka. Ka rayu akan haka tukuna, kuma ka samu tsoron Allah, ka samu tawadu'u, ka san darajar kanka da matsayin kanka kafin ka tsoma baki akan harkar da haƙiƙa baka santa ba. An fahimci wannan abu? Yawwa. Yanzu dai ku duba, wallahi ba wai maganar rena mutane ba ne. Za ka samu mutanen da ba su kai matsayin a ce musu ɗaliban ilimi a sanin waɗannan irin matsalolin ba. Yawwa, sanin illa, masalikul illa, istinbati da menene da menene, wani ko sunan bai taɓa ji ba. In tsakani da Allah akwai wanda in ka tsare shi ka ce ka ƙwace kiɗin motar sai ya fassara maka as-sabr wa taqsim, sai dai a ƙwace motar. Ko ba haka bai taɓa jin kalmar ba, dan ba a cikin wa'azi ake jinta ba, a makaranta ake jinta. Da haka don Allah ɗaliban ilimi da kuma dai dukkan al'ummar musulmi, duk wanda ba ɗalibin ilimi ba ne, to harkar ilimi ya je ya koya, ba sai an yi rikici da shi ba a kowanne ba. Allah da ya kyauta. Wal qimar, wanda yakan kai zuwa ga caca, shine almaisir da kuma qimar. Wa akli almali bil batil, da cin dukiyar mutane ta hanyar barna. Ma'a ma yahsulu fi dhalika min ash-shijari wal khisam, tare da abin da kan auku a cikin haka na saɓani da rikici, wal adawati da gaba, wal baghdha da ƙiyayya, duk akan same su sakamakon wannan ya sayar harka ta kuɗi. Yanzu gaskiya wani abu ne da dole mu yi wa junanmu wa'azi a kai. Yanzu mutum ya je ya sha wahala ya samu kuɗinsa, ya daɗe yana kasuwanci, Allah ya hore masa wani abu, ya je ya sai fili. Da ya sai filin nan ya bar shi wajen shekara 20 yana jiran kuɗin ya ɗan tashi ko darajarsa ta ƙaru, zai sayar, zai koyi gini ko zai auren yarsa ko makamancin wannan. Sai wani ya zo ya ruɗe shi ya ce ka sayar ka bani, zan je za a yi wani kasuwanci. Ai kaga akwai takaici, a zo kuma a ce an maka fafa lolo, an kwashe gaba ɗaya kuɗin ya tafi ba labari, shekara 30 kana tara wannan abu. Akwai zalunci. Shi yasa dole shari'a ta sa waɗannan ƙa'idojin. Duk abin da zaka ci na dukiya to ka tabbatar da ta fuska halattacciya ka ci bisa adalci. Yawwa, ma mutum ya je ya sha wahala, kai ka zo ka waske, kai ka kwashe masa dukiya kuma har kai dariya, wannan zalunci ne ba ƙarami. Shi yasa Allah baya barin haka kawai haƙƙin mutane a cinye shi haka. Allah ya kyauta mana, Allah ya tsare mana addinin mu, Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alheri, Allah ya zaunar da mu lafiya. Mun gama da wannan hadisin kenan, insha Allah Allah kai mu mako mai zuwa sai mu shiga hadisi na Abdullahi bin Umar, shi ma dai wanda ke shine hadisi na 4 A wannan babi na bin da ya shafi a hani na bai'i thamarati hatta yabdu wa salahuha. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.